Sabon Firaminista na ƙasar Yemen, Afra Azuba, ya gargaɗi resistance groups na ƙasar Yemen, wato Houthis, a kan cewa kar su kuskura su ƙara kai hari ƙasar Saudi Arabia, in ba haka ba za su fara yaƙan su. Wato recognized government na ƙasar Yemen sun gargaɗi ƙungiyan Houthis wanda suke samun goyon baya daga ƙasar Iran akan cewa su daina kai hari ƙasar Saudi Arabia, musamman oil infrastructure na ƙasar Saudi Arabia. Idan ba haka ba za su yi maganin su a cikin gida, za su fara yaƙan su a cikin gida. Sai dai daga Houthis ɗin sun fito sun ce dalilin kai harin su da suka kai Saudi Arabia saboda Saudi Arabia ta kai musu hari, shi yasa su ma suka kai hari. Saudi Arabia ta ƙara amfani da drones ta kai musu hari, sun kaɗo drones su ma, shi yasa suka maida musu hari, suka kai hari a oil infrastructure na ƙasar Saudi Arabia. Sun ce suna tsoro, suna fargaban cewa ƙungiyar nan na Houthis za su sa a ringa karɓan kuɗin haraji a wannan mashigan Bab el Mandeb wanda yake tsaka-tsakiyan Gulf of Aden da kuma Red Sea. Suka ce za su fara tarewa kamar yadda ƙasar Iran suka tare hanyar nan na Strait of Hormuz, su kuma za su tare Bab el Mandeb wanda yake kusa da Red Sea, wanda ya raba tsakanin Gulf of Aden da kuma wurin Yemen coast da kuma Red Sea. Suka ce za su fara tarewa, su fara karɓan kuɗi. Idan kuka yi tunawa, a 2024 resistance groups Houthis sun fara tarewa suna karɓan kuɗi, har ma a shekara aka ce sun realize sun samu kuɗi har ya kai 180 million US dollars. To yanzu, according to Reuters, jaridan Reuters sun ruwaito cewa ƙungiyan Houthis suna shirin fara karɓan kuɗi, za su tare hanyar nan saboda su fara karɓan kuɗi a kowane jirgi, kuma yana ɗaya daga cikin mafi muhimmancin wucewa na global energy. Wato wani mashiga ne wanda ake wucewa kusan 10% of global shipping na oil shipping ana wucewa ne, supplies ana wucewa ta wannan Bab al-Mandeb. Kusan 10%, 10 to 15% na abubuwan da ake shigarwa, mai, gas da kuma sauran abubuwa, ana wucewa, Saudi Arabia tana wucewa ta nan ne, inda China take siyan, ita ne the biggest wanda take siyan mai, ita tafi kowa siyan mai ɗin ƙasar Saudi Arabia, tana wucewa ta wannan Bab al-Mandeb ne, inda suka ce ba za su karɓi kuɗin China ba. China is exempted, ba ta cikin wanda za su karɓi kuɗinta saboda suna tare da ƙasan Iran. Sai dai suka ce kowane ƙasa idan ya wuce za su karɓi kuɗin shi. Kuma idan kuka iya tunawa, July 20 ne suka tare jirgin Saudi Arabia akan jirgin Saudi Arabia ba zai wuce wannan mashigan ba. Wannan hakan zai sa Saudi Arabia dole ta bi ta Strait of Hormuz, tunda Houthis sun hana ta wucewa, Bab el Mandeb sun hana ta wucewa mashigan Bab el Mandeb. Kamar yadda na gaya muku, jaridar Reuters ta ruwaito cewa mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, inda aka yi jana'izansa, Houthis sun kai inda suka je gaisuwan jana'izan mutuwan Ayatollah Ali Khamenei. Daga nan suka yi meeting da officials na ƙasan Iran, according to Reuters, cewa su ma za su fara karɓan kuɗi a Bab el Mandeb kamar yadda Iran suke so su fara karɓan kuɗi, inda suka haɗa gwiwa tsakaninsu da Oman za su ringa karɓan kuɗin Strait Hormuz. Allah sa mu dace.